ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Don Allah ku yi haƙuri, ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗinku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya haddasu.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
570,000 ne hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Ƙaddarar so.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton zaka fita nan lafiya. Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari? Faɗa ko
Ba a koya miki gaishe da kwastoman ba ne a wajen aikin naku?
Me za ka muku?
Kun ji. Waitress na tambayar ku me za a kawo muku.
Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da Schweppes mai sanyi sanyi ki kawo min, ina jiran ki.
Yanzu wa ke nake so ɗauki asarar wannan abincin?
Kila na iya miki uzuri in har zaki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri.
Dakata, Salima!
Zuciya akwai ta da san mai kulawa.
Kar ki kuskure ki tsuguna.
So ne ya samu abin da yake so. Ƙaddarar so.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗi in biya ku bashin da kuke bin mahaifina.
Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira ni, zan zo in same ki.
Ƙaddarar so.
Duk wani kuɗi da ake gani gida gida, Allah ne Ubangiji ya jarabce ni yanzu ya haɗa ni da mai gida ko kuma ya haɗa ni da mutumin da yake ƙaunar mu.
Allah ya saka.
Wanda rabin Hassan Garba.
Kai, me ka kara mun? Dauke, me wannan? Ka kara.
Jagora mai taimako, shugaban masu taimako.
Jagorawa, jagorawa.
Wanda rabin Hassan Garban ƙauye Farawa.
Kai!
Jirgi baban mota. Wanda tun da ake ciyaman a local government ɗin nan gaba ɗaya ba a taɓa yin ciyaman a jihar Kano wannan shi idansa idan talaka yake son kyautata.
Ka je dinga yi za ka je.
Kana ji na?
Wata da
₦50,000 ice a baka ka kama shago domin ka tallafi 'ya'yanka, ka tallafi ɗan uwanka, kuma ka tallafa wa waɗanka ko lokal gama ɗinka.
Kai.
Ina kake, malam Hari?
Ina jin ka ɗan guda.
Travel Agency.
Allah ya saka.
Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa tare da Shamsu Kadiri.
Allah ya faranta.
Kana ji? Su ne mutane wanda suka yi ga lungu da sako domin suke hangawa, suke ganowa, suke shiga yaya za a yi su ɗora mutane a kan layin da za su taimake su.
Allah saka da alheri.
Kana ji na? Wannan gudunmawar da kake gani. Anas. Kana ji na? Ka san Alhaji Anas?
Anas.
Kana ji na? Alhaji Anas da Kamal Sheka da Kamal Mariri.
Uba Musa.
Ka san Uban Musa?
Salisu dan Alayi.
Kai, ka san Salisu dan Alayi?
La ilaha illallah.
Shugaban kasuwar Mali.
Shi ne shugaban kasuwar Mariri domin taimako ya za a yi i tallafa wa mutane su shiga lungu da sako domin su taimaki mutane.
Alhaji Aminu Mutfarawa.
Ina Alhaji Aminu Mut Farawa. Alhaji Aminu Mut Farawa.
Duk yan arziki.
Kurin kus shugaban tafiya.
Kai.
Yawo.
Kai, ka san kurunkus tafiya maganin bajewar kaya, ɗauri maganin bajewar kaya. Ina gaya maka.
Insha Allah.
Na yawo ɗan shana. Ɗan shana. To wannan mutumin shine mutumin da ina gaya maka ice ya za yi matasa da muke ciki ake danna su a taimaka musu maza da mata. Word by word. Kana jina ina fan shekara word. Shi ne ice matasa da suke ciki ya za a kai. Akwai ɗan shana, ka san ɗan shana? To ɗan shana eh? Kana jina?
Eh.
Ɗan shana shi ma an tura wakili ya taimaka, akwai gwazaye. Gwazaye ice ku je a taimaka musu. Ina gaya maka a nan Mariri ba gani ba, lungu da sako na muna ta raba mutane. A nayi ba wannan gaya maka akwai wakili wanda lungu da sako yake so ya za a je a raba mutane. Kana jina? A ɗan Maliki ma haka ne.
Bisa Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, shi ba tunaninsa ko fa shekara bai ba, amma ya fara aiki irin nan. Duk inda zai ga lungu da saƙo taimaki mutane, aikinsa ne. Abin da ni nake so da kai, ina ya girgi wannan mutumin, aƙida ce a kansa, ya sunan lokacin gama ma kana ji na?
Eh.
Abin da shi yake so Honorable Hassan Garban Farawa ya zama shine wannan a Kumbotso Local Government, ba sata ce cikin wannan ɗansa ba, taimakon local government ɗin ne. A Kumbotso ba su taɓa ciya maka masa ba, duk yanka cika ɗaya ne.
Wannan gaskiya.
Abin da ni nake so da kai, yanzu zan je in samu Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, in samu Shamsu Kadimi mataimakinsa, na gaya musu cewa na haɗu da Shak Alshak Sha Girgirbo Traveling Agency, shugaban masu kwakwa na ƙasa baki ɗaya.
Allah saka dawa.
Shi ma kuma.